Muna addu'a Allah ya albarkaci wannan jam'iyya da kuma jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. A madadin mu gabaki ɗaya, ina son taya ku murna da addu'ar yadda Allah ya sa ake wannan biki da rantsuwa lafiya. Allah ya kai mu lokacin da za ku gama tenuwa ɗinku lafiya cikin nasara. Kuma a madadin mu gabaki ɗaya, ina son gode wa gwamnan Adamawa wanda ya yi ya taho wannan da kansa, amma saboda mun sha sawa zaton kotu za ta yanke hukunci a ɗaga, a sa a ɗaga, kayansa a ɗaure. Wannan lokaci wanda ba mu zaci ma za a yanke hukuncin a wannan rana ba, sai gashi an yanke hukunci yayin da ya riga ya ɗauko abubuwa da yawa. Amma muna sa ran Allah ya yarda gobe zai zo ya jona wannan manyan kwamitoci na zaɓe wanda yake shine chairman, sauran ciyamu, sauran shugabanni na kwamiti ko kuma 'yan kwamiti dama ga su nan daga jihohi daban-daban na Najeriya. Akwai wanda ya zo daga Imo, daga wanda ya zo daga sakatare, daga Benue, daga 'yar Kaduna, da shugaba wanda ya zo shi ma daga jihar Kaduna da Jigawa da sauransu. Ina son gode muku saboda haƙurinku. Jiya na gan ku kun shiga kusan dukkanin ƙananan hukumomin nan. An yi taro lafiya, an gama lafiya. Ina so in jawo hankalinku da cewar idan Allah ya kai mu zaɓe na jiha, to amma yi abin da ya fi wannan, saboda wannan babban taro ne, mutane da yawa za su zo. A gaya wa waɗanda za su samu damar zuwa wannan taro su zama mutane masu ɗa'a, masu daraja kamar yadda kowa ya sani, kuma mutane wanda suke a shirye suke da in dama ta zo mu haɗu ga baki ɗaya mu riƙe jihar nan ba mu riƙe ƙasar nan gabaki ɗaya. Ina so a nan gode wa ciyaman na caretaker wanda tun da aka turo shi wani lokacin ba ma notice na kwana ba, notice na awoyi idan aka bashi sai kai mamakin ma yadda ya taho daga Niger ya shigo Kano.
Ku taɓa mana mana.
Saboda haka, ciyaman, muna godiya ga dukkaninka, a ka kuma ta hannunka da dukkanin 'yan kwamitinka wanda kuka yi aiki mai kyau, kuka riƙe jam'iyya a yayin da muke buƙatar shugabanci. Ina kuma gode wa duka shugabanni, musamman national chairman Prince Uche Secondus da sauran shugabanni waɗanda suka ba da irin wannan dama, suka ba da kayan aiki, suka yi duk abin da ya kamata domin ƙarfafa jam'iyyar PDP a jihar Kano. Kuma suna sane da cewar ƙarfafa jam'iyyar PDP a jihar Kano ƙarfafa ta ne a arewa, ƙarfafa ta ne a Najeriya. Domin nan ne headquarter, nan ne headquarter yayin da jihar Kano ta ɗau layi kamar da take ɗaukar layi a halin yanzu, to ko shakka babu cikin yarda Allah shekara ta 2023 dukkanin wannan matsiyatan tun daga sama har ƙasa. Wannan mutane da suka shigo mana da abubuwa iri-iri Duk wani abin da ɗan siyasa yake cewa zai maganinsa, zai hana shi, a wannan zamani shine yake toho, shine yake fulawa. Duk wani abin da ake so kuma kullum a cikin lalacewa yake a wannan lokaci. A irin wannan zamani ne ake cewa ana da buƙatar addu'a, domin 'yan dagaji sun karɓi sitiyari. 'Yan dagaji wanda ba su san hagunsu daga damarsu ba, Allah ya jarrabe mu da su. Muna addu'a Allah, wannan sitiyari da suka ce, Allah ka daidaita.
Allah ya danka ma a hannunka.
Muna fatan za ku je ku ci gaba da haƙuri duk da yanayin da ake ciki. Yau a Kano, yau a Arewa, yau a Najeriya, Allah kaɗai ya san wanda zai kwana da yunwa yau. Kuma babu dalili banda dagajin shugabanci. Yau Allah kaɗai ya san waɗanda za a cutar da su a yanayi saboda rashin shugabanci. Amma alhamdulillah, kowane gari ya waye, Bature ce minus one, an ɗauke kwana ɗaya. Ina zaton kamar yadda muke murna mu tafi su tafi, su ma na jin sun fi mu murna su tafi masu hankali. Duk da cewar musamman mu a nan a Kano, wannan na Kano sai kai ta mamaki, sai kai ta mamaki. Domin idan ba dan rantsuwa ce wuya ce da abuna ba, ba na son yi, da sai rantse mahaukaci ne. Ku daina dariya don Allah. Wani ya ɗauki mahaukaci sai wanda ya cire rigarsa da kamfansa ya ajiye. Ba su kaɗai ne mahaukata ba, giredi giredi. Duk mutumin da yake yin abin da yake cutar da al'umma, za ka iya sa shi a layin mahaukaci. Amma babban mahaukaci ma shine wanda yake cutar da kansa. Na taɓa gaya muku, inda sun sani 29 May 2019 da sun ba da mulki da sun zauna lafiya. Saboda kullum kwanan duniya sabon laifi ne, sababbin laifuka ne manya-manya, babu na kirki ko guda ɗaya. Kuma ba wai mutanen Kano kawai ba, ba wai 'yan Kwankwasiyya kawai ba, haddasu. Idan banda wanda Allah ya tsine wa albarka, wa zai je yanka masallacin Idi ya sayar? A jihar Kano har Oneye mun yi. A jihar Kano har Shekari mun yi. Mun yi gwamnoni iri-iri daga gurare iri-iri da kuma addini iri-iri. Amma kowa ya zo bai taɓa mana addini. Sai wanda yake ikirarin shi musulmi ne, shi ne yake yanka masallacin Juma'a. Yanzu Fage dai da wani ya zo nuna mun, wani ya nuna mun masallacin Fage. Zan na kwana da bakin ciki. Ba magana Idi, ai masallacin Idi ma ni na ki ma bi ta hanyar. An ce sun zaga, sun zaga, sun sake zagawa. Ko sun zaga sau dubun dubun uwarsu. Ni ne nan Rabiu Kwankwaso zan bi a rubuce. Wannan wurin da duk inda suka je suka yanka mana ɗin nan, domin ba kuɗin ba kayan uwarsu.
Su ba ne. Kuma Allah ya ba mu shugabanni, Allah ya ba mu masu kuɗi makiya a gari, mayin ƙasa a gari. Da yawa daga cikinsu an bincika sai an ga da Iblis suke sayarwa. Da yawa daga cikinsu ba mamaki su samu haɗin kai da masu sace mutanen nan. Ƙiyayya kwa dama da yawa daga cikinsu tarihinta shine ƙiyayyan talakan jihar Kano. Wannan mutane ba su da mahalli a jihar. Da su da danginsu magana ce ta lokaci. Kuma wannan yanzu sun sha giyan mulki. Shi gani yake ma fa ba zai ba mulki ba. Sai a tuna yanzu 2023 saura shekara ba iyaka. Su ba a tunaninsu duk da wannan laifin da suke yi za su je su haɗa kai da INEC 2023, su haɗa kai da masu ɗamara, su haɗa kai da sauran shugabanni, a zo a sake mana inconclusive. Sai mu ƙyale su. 2023 kalata daban ce. Idan da wani abu da siyasa da 'yan siyasa suke cewa ko a mutu ko a rai, ita ce 2023. Ina sa rai mata, in Allah ya kai mu lafiya, si tanajin majanyi, si tanajin taɓarya, si tanajin muciya. Waɗannan mutane 'yan ƙalilan ko dai su bari a yi dimokuraɗiyya a jihar Kano ko kuma su da na sani. Wannan yunwa da wulakanci da talauci da rashin mutunci da suke mana, kayanmu da kayan iyayenmu da kakanninmu da sarautarmu da addininmu da al'adarmu da makarantunmu da asibitocinmu da suka sa a kasuwa suna sayarwa. Yau an wayi gari gidan gwamnati shine ma'aikatan ƙasa a jihar Kano. Kwamishina a can yake, gwamna a nan take, ma'aikatan. Waɗannan abubuwa ina gaya muku ne domin ku sake shiri. An sha mu mun warke a jihar Kano, an sha mu mun warke a Najeriya. Wa'anda da suke cewa su ba 'yan siyasa ba ne, saboda haka ba ruwansu, ina fata yanzu sun soma tunani. Mutane wa'anda suke ganin idan azzalumai da matsiyatan shugabanni sun shigo ƙasa su babu ruwansu, yanzu dai kowa ya gani. Duk ƙasar nan, ba ma a Kano ko Arewa ba, ba wanda zai ce ba ruwansu da abin da ke faru. Kuma daɗin abin kuma ce abin takaici shine kullum abin ba gyaruwa yake, kullum lalacewa yake, kuma su ba su ma gane ba ma ba su sani ba. Yau masifar yau daban, ka ɗauka an gama masifa ta kai ƙololuwa, gobe sai ka ga sabuwa wacce take waccan ma ta zama wasan yara. Ko ba abin da yake wa daidai ba. Sai sa haraji, rumfar da ake ba ₦100,000 yanzu an ninka mai da ta miliyan. Da yake ko a gidan uwarsu za a je a karɓo kuɗin. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke za mu zo kansu. Waɗannan mutanen, ku je ku rubuta, Sai sun zo suna cewa ina ma da ban yi mulki ba. Domin hakkinmu kawai na 'yan ɗakin nan da muke zaune da yake kansu tun daga sama har ƙasa ba zai ƙyale su zauna lafiya ba. Duk wanda yake zaton siyasa a zalunci ne, duk wanda yake zaton siyasa tsari ne na a cutar da al'umma, to ya yi kuskure. Hakkinmu yana kansu su saka mana mara mu saki mu yi ilimi. Yau wa yake zancen harkar ilimi? Yau wa yake zancen harkar asibiti? Yau wa yake yin zancen harkar noma ma? Waɗansu guraren ba za ka fita ba ka je gona. Abubuwa sun zama abin da suka zama, sai a je a ci gaba da addu'a, a ci kuma gaba da ɗamara. Wannan mutanen, in Allah ya kai mu lokacin da ya dace, dama tsiraru ne, duka ɗaya za mu yi musu in Allah ya yarda. Kuma tun da yanzu mun riga mun gane wanda muke da tunanin za su yi mana adalci, wanda suke su ne ya kamata su yi adalci, mun ga ba su yi mana adalci ba. Lokacin ya zo za mu ba su amsa, za su samu amsa. Kuma muna fata su ma in Allah ya yarda wutar a hankali a hankali su ma za ta same su. Kuna gani dai masu matsanta mana a hankali a hankali. Ranar na karanta jarida, wannan babban ɗan iskan mai ɗamarar da aka kawo mana inconclusive a nan, an kore shi daga aiki. An kore shi. Wanda ya zo ya rufe kwamishina, kwamishinan mai adalci. Ina gani na karanta, na ce alhamdulillah, dama na san za a yi haka. Bayan da za ka yi kai zalunci, kowaye kai, ka zaci kai kuma za a yi maka adalci. In Allah ya yarda, a zaliman ƙasar nan a hankali a hankali, wannan wuta da suka hura, wannan zalunci da suka yi, musamman zuwa da aka yi aka ɗora mana waɗannan mutanen marasa daraja a jihar Kano, na tabbata Allah ba zai ba su farin ciki a zuciyarsu. Ba mu da mulki amma muna da farin ciki. Ba mu da mulki amma da mu ake yi. Ba mu da mulki, mu za mu je airport, mu za mu je kasuwa, mu za mu je asibiti, a ce ga masu daraja. Wannan ita ce darajar da muke nema. Mulki a siyasa wata rana ka yi, wata rana wani iyi daga cikin wanda za su yi ba har da maƙiyanka. Amma babban abu shine ya kasance darajar ƙananan, mutuncin ƙananan, wanda kuma shine duk wani ɗan Kwankwasiyya da yake jihar nan da ƙasar nan gabaki ɗaya ya sai na cikin mutunci, yana cikin daraja. Saboda haka wannan mata ishe mu, kuma za mu ci gaba da yin abubuwan da ya kamata. A nan nake daɗa taya mu murna gabaki ɗaya, kuma muke fatan sai mun sadu da ku a wajen taro gobe. Muna fatan dukkanin mutanenmu za ku ja musu kunne su taho cikin farin ciki da jin daɗi. A tafiyarmu kowa ɗan uwa ne, tafiyarmu kowa abokin tafiya ne. Muna fata Allah ya sa yadda muka yi ward lafiya, yanzu mun zo mun yi local government lafiya, Allah ya sa a yi lafiya, mu tafi mu tafi har zuwa zone da za a yi nan gaba kaɗan, da kuma national convention na ƙasa da za mu sake fito da shugabanni wanda za su yi mana adalci a cikin jam'iyyar PDP. PDP!